Matsalar harkar rashin tsaro a arewacin Najeriya ya zama ana maganin ƙaba sai kuma kumburi ya fito. A zaune take lallai jami'an tsaron Najeriya na yin nasara akan waɗannan 'yan bindiga da suka addabi arewacin Najeriya, musamman arewa ta yamma da kuma arewa ta tsakiya. An ga yadda jami'an tsaro ke cin nasara akan wannan yaƙi, inda aka hallaka ƙasurguman 'yan fashi sama da 15 a 'yan watannin nan. Sai dai fa tula bata rabu da kalaye ba, kamar yadda ake cin nasara a kansu, haka su ma kullum suke lalubo sabbin hanyoyi domin ci gaba da gudanar da ayyukan ta'addancinsu. A yanzu salon da waɗannan 'yan bindiga suka ɗauka shi ne, sukan je su sato almajirai ko kuma su shiga gari su sato ƙananan yara su zo su ci gaba da ba su horo, kamar yadda wannan ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf akan harkar tsaro ya shaida a rahoton nan na BBC.
To a Najeriya, rahotanni daga yankin arewa maso yammacin ƙasar sun ce ana samun nasara a yaƙin da jami'an tsaro ke yi da 'yan bindiga a yankin sakamakon wasu sabbin matakai da aka bullo da su, har ma yawan jigajigan 'yan bindigan yana ta raguwa. Sai dai alamu yanzu sun nuna cewar 'yan bindigan suma sun fara sauya hanyoyin tafka ta'asa, inda suke koma sace ƙananan yara don jefa su cikin harka ta wato fashin daji da sauran miyagun laifuka. Manar Sani Fura Girke wani ɗan jarida ne mai binciken kwakwab kan harkokin tsaro, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Idan ka kalla yadda ake yanzu, musamman yadda yanayin yaƙin ko kuma faɗa da waɗannan ɓarayin ya canza, kawo wasu daga kayayyakin aiki da a da ba a da su. Yanzu ana samun irin wannan da ƙaro jami'an tsaro da aka yi da kuma buɗe tiyata da aka yi haɗin gwiwa da kowane irin jami'in tsaro na Operation Fansan Yamma ɗin nan da aka buɗe ya taimaka gurin yaƙar waɗannan ɓarayin sosai.
To amma kuma duk da haka 'yan bindigar nan na ci gaba da sace mutane, musamman ma yara haka.
Eh, da kwai bayanai da muka samu daga jihar Zamfara da kuma jihar Katsina, inda su kansu ɓarayin dajin yanzu suka karkata akalarsu gurin satar yara ƙanana, musamman almajirai, ko kuma in sun je gari su samu yara daga shekara 13 zuwa 17 zuwa 18, wanda in sun ɗauki yaran nan ba wai suna ɗaukan su don a biya kuɗin fansa ba ne ba. Bayanan sirri da muka samu, suna ɗaukar yaran nan ne suna yin training ɗinsu domin su ci gaba da kai hare-hare.
To me ya kawo wannan sabon salo na waɗannan 'yan bindiga?
To abin da ya kawo wannan sabon salo na ɗiban yara ƙanana ko kuma almajirai, saboda in ka kalli yadda ake kashe waɗannan ɓarayin dajin da yadda suke mutuwa, dole yanzu suke neman irin waɗannan yaran ƙanana domin su horar da su don su ci gaba da yin aiki da su.
Bayanai kuma na cewa har yanzu ana ci gaba da samun rikicin cikin gida da yake kai ga kisan manyan su waɗannan 'yan bindiga.
Ƙwarai kuwa, tun da shi Kacalla Yalo Mai Bulle ya kashe na Gala, ya kashe Zakiri da sauransu, sai zama ɓarayin dajin suna neman shi su kashe ɓangaren shi na Gala ɗin. Sun kashe Kacalla Bashar Mai Daura, wanda kusan shi ne ya addabi yankin cikin garin Maru da Ruwan Ɗorawa da Kano ma. Sannan sun kashe Kacalla Isiyaka, sun kashe Kacalla Uma Ƙato, sun kashe Kacalla Kan Akuya, sun kashe Kacalla Ɗan Basalliɓe, wanda duka waɗannan kacallolin ba wanda bai da yara sama da guda 50. Kuma wannan rikicin ya yi sanadin mutuwar kacalla guda bakwai. Ba maganar yaran su ake ba, wanda galibin su sai yanzu ne ake tsintar gawawwakin su a cikin dawa saboda duhun dawa da ake da su.
To ta ya kuke gane cewar sun rasu?
Ka san abu ne na tattara bayanan sirri, akwai hanyoyin da ake neman su domin a tabbatar. Waɗanda suke turo da bayanan sirrin nan galibin su 'yan wajajen ne, su suke zaune da waɗannan mutanen, su suka san su, su ne suke ba da irin waɗannan bayanan sirri, sannan abu a tantance a tabbatar da gaskiyar wannan abun. Wasu kuma har da bidiyon su da hotunan su duk ana samu.
To yanzu wani hasashe ake da shi game da batun shawo kan wannan matsala ta 'yan bindiga?
To in Allah ya yarda, wannan harka ta ta'addanci, yin garkuwa da mutane da kashe su da ɗaukar su domin biyan kuɗin fansa, muna ganin ƙarshen wannan abin ya zo. Idan ka kalla damuna muka biyu muka baro, amma galibin su waɗanda masu ƙarfin faɗa a ji wannan ta'addancin suna ta rasa rayukansu.
Baya ga haka, wasu al'ummai a yankin Maradun, wato ƙauyukan Faro da wasu ƙauyuka, sun koka kan yayin da 'yan bindiga suke cin karensu ba babbaka a yanzu haka da ake magana.
To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda 'yan bindiga suka sare harajin naira miliyan 10 kan mutanen garin Faru na yankin karamar hukumar Muradin ta jihar Zamfara idan har suna son zaman lafiya kuma su riƙa aikin gona. Wannan dai wani ƙari ne kan hare-hare da sace-sacen mutane don neman kuɗin fansa da 'yan bindigar kan yi yau da kullum. Al'amarin dai ya ta'azzara har mutanen garuruwa akalla shida na yankin suna ta yin ƙaura zuwa wasu wurare. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Bayanai daga garin na Faru da wasu garuruwa biyar da ke yankin karamar hukumar ta Maradun a jihar Zamfarar sun ce hare-hare da sauran ta'asar da 'yan bindiga ke tafkawa jama'a ta kai intaha. Ga mata bakin wani mutumin yankin wanda ya gwammace a sakaya sunansa.
Gaskiyan magana, yanayin da muke ciki yanzu, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda abin da ka faruwa ko yaushe dai zaune muke cikin zulumi, kwana muke cikin zulumi, tanta ma gaba ɗaya. Yau da ta haɗa mazaɓu kusan guda biyar ko shidda a kan titi guda. Duk matsalolin mu guda, kowannen mu cikin ɗarɗare ha kwana, cikin ɗarɗare ka tashi.
Garuruwa kamar nawa kenan?
Garuruwa guda shidda su ne suka haɗa rabin Maradun. Akwai Goron na Maye, akwai Jambako, akwai Faru Magani, akwai Kaya, akwai Tsibiri, akwai Gidan Goga.
Abin da bai tsaya a nan ba a garin Faru na Maradun, domin kuwa 'yan bindigan sun kakaba musu harajin dole, kamar yadda wani mutumin garin ya bayyana.
Sun samu na haraji kuɗi naira miliyan 10, suka ce za mu haɗa garinmu mu ba da idan dai har muna so mu samu zaman lafiya. To kasantuwar wannan kuɗin ba a samu an haɗa musu shi ba, shi ne dalilin da yasa suka matsa mana da kai hare-hare. Idan sun so su tafi da kai kaɗan nuna turjiya haka, to kawai za su sa bindiga ne su harbe ka. In kuma baka nuna musu turjiya ba, za su tafi da kai, sai dai yan uwa su dawo suna haɗa kuɗin fansa. Kuma an haɗa kuɗin fansa an kai musu, za su riƙe su ci ai kuɗin bai isa ba, sai an kuma ƙara ƙaro wasu. Da yanzu haka asalin mutanen mu da ke gurin su, mu kamar ba mu san iyakar su ba.
To ba a kai muku ɗauki na jami'an tsaro ba?
Wato abin da zai baka mamaki, akwai jami'an tsaro a garin, amma kuma kasantuwar jami'an tsaron bai hana 'yan ta'adda su yi abin da suke yi ba.
Yanzu haka dai jama'ar garuruwan da wannan al'amari ya shafa a yankin na Maradun suna cikin tsaka mai wuya.
Saboda yanzu haka ina gaya maka, abun gona ya kai, musamman gyada, ana son a shiga a yabo gyada, amma ina abin ya gagara, kowa yana jin tsoron ya hita a bakin ranshi. Kana jin tsoron gyaɗar da ka je ka ɗebo in an kama ka, to ba wai gyaɗar da ka noman ba, hatta kuyan gona idan an saida ba za su yi an so ka ba. Kowa an rasa mafita. Muna roƙon gwamnatin jihar Zamfara, gwamnatin tarayya, ku taimaka mana don girman Allah.
Mun da yi ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren gwamnatin jihar ta Zamfara game da wannan batu, amma kuma ba mu yi dacen samun mai magana da yawunta ta waya ba. Jihohi da dama dai a yankin arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya a Najeriya sun kwashe shekaru suna fama da matsalar 'yan bindiga waɗanda kan kai samame garuruwa da ƙauyuka, inda sukan kashe jama'a, su sace wasu don neman kuɗin fansa, da ƙona gidaje da kuma sace dabbobi da sauran dukiyoyi. Al'amarin da hukumomi da jami'an tsaro ke ta bayar da tabbacin suna ƙoƙarin shawo kansa.